خمسة أدفي بها حر الوباء الهادمة. الله يا الله مولى مكرمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة.
Gyaran dole ne a yi shi. Duk malamin da wannan abu da nake biyu wa daɗi ba, ina roƙonsa ya ɗayan abu biyu: ko dai ya taimaka ya bahasi fiye da wanda na yi ya samo gaskiyar magana. Wannan shi na fi buƙata, shi na fi so. Abu na ɗaya kenan a gyaran, wallahi shi na fi so. Kuma ko ƙarya nake ta faɗan nan a gyaran, a gyaran, a gyaran, sai Allah ya amfani da wannan magana a lahira. Me yasa ba ku gyara masa ba? Na ɗaya kenan. In wannan bata samu ba, to lakum dinukum, ya harka kan ita da makarantarka da tawa. Muryar nan kowa jinsa ake. In faɗa ka faɗa, bar mutane su yi alƙalanci tsakanin zancenmu, babu ruwanka da ni. Idan na turo ma da invitation daga lahira ce ba za ka ba, ko na nemi ka zo beli, faɗa min duk abin da kake son faɗan a lokacin sadda na nemi ɗaukin ka zo kwacen nan mala'iku. Shirya amsar da za ka ban da turzata da urta da za ka yi min duka kai sadda na nemi ka zo ka shiga tsakanina da mala'iku. Ba ɗaya ban hana ka ba, kana da cikakken yanci. Ko ka fi ni ma murya, ko wance sun fi ni murya. Sun kuna da rediyo, kuna da talabishin, kuna da jaridu, kuna da kafofin sadarwa, kuna da abubuwa da yawa, ga ku da yawa kuma hanyar yaɗawa ta ku da yawa, ku kuma ɗin da yawa, ni kuma ni kadai, ko in ce iya abin da na sani. Kuma sannan ba hanyar sadarwa in ban da Allah cire min takunkumin nan da aka yi min, ya kawo harkar memory. Wannan memory ina ga dan Ashabul Kahfi Allah ya sa aka kawo tura karatu a memory. Shi kadai ne hanyar guda ɗaya, in dai ka ji muryata memory ne. Shi kuma wani shanin Allah wata kafa ce mai yanci, ba zalunta kowa, la darara wala dirara, ba takura kowa, ba shiga kin kowa. Karatu na ma duk wanda ka ga yana ji, ko lamba sai ya je a group, sai ya sa data ya yi downloading sannan ya saurari karatu. Ba a jin karatu na kyauta. Ko ya zo gun su zina jaru su auliya su Hasan hukumun layi ya biya a tura mai. Duk wanda ka je na jin karatu na, ko ya biya a tura ko ya biya data. Kun ji wani hisabi da Allah ya daɗa yi, ba wanda zai ce an masa dole ya ji ni, ko zai wuce ko ya magiya a mai alfarma, haka yake da Allah turo min, ko ba ka ba ne? Kaga wani abu mai daɗi, ba wanda ake wa dole kan jina, saɓanin wasu kana tafa mota kana murɗa hayaya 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 a gefen hanya ne, gun zaman shan shayi ka san an buɗe an wara murya, ko ina ka buɗe su zaka ji, ko ba ka san ji a tilasce ka ji. Banda ni, banda ni, ni Allah bai ɗora wannan masifa ta a jini dole ba. Duk wanda ka ga yana jin Abdul Jabbar ra'ayi. To meye na rigimar? Abin nan da nake faɗa, alhamdulillah, ga guri ga littafi ya da lamba karatun yan gata. Ka san awa ne kan na gani, wallahi wani abun na yi satuttuka, amma zan faɗe shi kasa da minti ɗaya kai ka gan shi. Abin da ya rage ai shine a duba shin abin da haka ne ko ba ka ba ne. Ba ruwanku da mai faɗa me yake da an zauna lafiya.
Kullum musibar ɗan adam shine wa yake abu, ba meye abun, ya haƙiƙar abun take ba. Wani ta halaka kafiran Makka, sai na Madina suka zo suka karɓa, Laraba suka ƙi, baƙaƙen fata suka karɓa. Saboda su mutanen Makka suna kallon yaron nan ne, talakan nan ne, almajirin nan ne, izuwa ƙarshe kuma cewa uban nasa ma ƙaninmu ne. Wannan daga nan suka halaka. Wai sun girmi baban annabin ma ba shi ba, dan me zai zo yau ce an aiko musu shi? Laula ursila hadha alqur'anu ko unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn. Wai dan me alqaryatun nan guda biyu ba a nuni wani kinkime man mutum shi za a wahayi ba? Wannan yaron da muke biya a wani jana mana kiwon awaki shi za a ce an zaɓa a aiko? Dan me ba za a saukar da wannan Qur'ani ba akan wani kinkime man mutum da yake da girma a idanmu? Wannan ce talaka su. Ya kamata duka mutuna kallon shasiya ya halaka wasu. Suka zo suka rabauta.